Ai wannan harkar da gani ta ƙwallon ƙafa, zan iya ce ma ita na fara yi kafin na switch na dawo acting, saboda a tunanina a shekarun baya ban taɓa tunanin cewa ba zan ci kuɗi a ƙwallo ba a irin wancan ƙwallon da ake a shekarun baya. So kawai dai yanayi da ya ɗan canza sai muka switch ne muka dawo a harkar fim. Amma shekarun bayan kaga yadda nake buga ball, abin zai baka mamaki. Har yanzu ma still in na shiga ina buga da yanayin da nake bugawa, duk ɗan ƙwallo yana gani ya san cewa wannan ya taɓa yin ta tun yana yaro.
Na mutum watakila mai kallo zai so ya ji, tun da dai ya san ya ga yanzu kana taka ledan nan babu sauƙi. Yaya mahimmancin ta a gare ka misali?
A tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda dole dole as an actor dole ne sai kana yin wasu abubuwan na motsa jiki. In ba ka ba, yanayin irin abubuwan da ake ci da irin abubuwan da suke faruwa gaba ɗaya, sai ka ga ka fashe fiye da yadda kake tun Kuma tuya.
Kana ta haɓaka kamar hakan nan dai.
So amma kana ɗan jijjigawan, so you will always look fit. Yana da amfani sosai a jiki.
Yana taimakawa kamar harkar ka ta acting?
Sosai ma kuwa, sosai ma, fiye da duk yadda kake tunani.